وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Wannan abin ambato na al'amarin Annabi Isa, ko ku ambatan cewa a zo a yi ƙure, lahuwal qasasul haqqu, shine ainihin kissar da babu kokonto a cikinta. Wa ma min ilahin, ba wani ubangiji wanda za a bautawa da gaskiya, illallah, sai Allah maɗaukakin sarki. Wa inna Allah lahuwal azizu, hakika ubangiji shine mabuwayi, al'alim al-hakim, wanda yake mai hikima a cikin duk abin da yake.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Idan suka ba da baya, fa inna Allah, hakika ubangiji masani ne, bil mufsidina, da dukkanin mutanen da suke mabarnata, kuma zai musu sakamakon barna ta su. Na'am.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ce ne da su, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, ku zo zuwa kalmar da take madaidaiciya tsakaninmu, wato mu ce Allah ɗaya ne, ba wani ubangiji sai shi, bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku, Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah, kada mu shirka da wani abu a cikin bauta tasa, kada shashin mu su riki shashi iyayen gida min dunillahi, ba ubangiji ba. To idan sun zo sun yarda da haka, shikenan. Fa in tawallau, idan ku suka ki suka ba da baya, fa qulu, ce ne ku ce da su, ishhadu, amma to ku kafa shaida, ku zama shaida, bi anna, cewa mu muslimuna, mu masu kadaita ubangiji ne, Allah ba shi da ɗa, Allah kuma ba haihuwarsa aka yi ba, kuma ba shi da abokin tarayya. To.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
Ya ku mazawwa littafi, Yahudu da Nasara, lima tuhajjuna, dan me kuke husuma a cikin al'amarin Annabi Ibrahim? Kowa sai ce, Yahudu su ce ya Annabi Ibrahim akan addinin mu yake, Nasara su ce ya Annabi Ibrahim akan addinin mu yake. Wa ma unzilat at-taurat wal injil, alhali ba a saukar da at-taura ko injila ba illa min ba'dihi. Kaga kure su da Allah yi. To ko Yahuda kun samu addini ne ba sai da aka saukar da at-taura ba? Ko kuma Nasara kun samu addini ne ba sai da aka saukar da injila ba? To ai attaura da injila an saukar da su ne bayan Annabi Ibrahim ya yi zamanin sa ya wuce. Afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? To.
أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ga ku wato hajjatun kun yi jayayya a cikin abin da kuke kuna da sani a cikinsa na al'amarin Annabi Musa da Isa, da riyawar ku cewa wato ku kuna kan addininsu. Falima tuhajjuna, to dan me kuke jayayya a cikin abin da ba ku da ilimi a cikinsa, ina sha'anin Annabi Ibrahim? Wallahu ya'lamu, Allah ya san sha'anin Annabi Ibrahim, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san sha'anin Annabi Ibrahim da komai ba. Saboda haka da'awar ku da kuke cewa akan addinin Annabi Ibrahim kuke, ƙarya kuke, ƙarya ku ta sha ƙarya. Yawa.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Kenan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba addinin Yahudanci ya yi ba, Ba kuma addinin nasarananci yayi ba, walakin sai dai Annabi Ibrahim kana hanifan, ya kasance makarkaci anil adiyani kulliha, abulan dukkan addinai makarkata ba na gaskiya ba, ila dinil Qayyim, zuwa addini madaidaici. Musliman, ya kasance mai miƙa wuya. Wa ma kana minal mushrikin. Mushrikai ma mutanen Makka suna cewa ai kakanmu ne, ai akan addinin mu yake. To Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, duk ƙarya kuke. To.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nas, mafi cancantar mutane ma da za a danganta su da Annabi Ibrahim, a ce su nasa ne ko suna kan addininsa, lallazi na taba'uhu, waɗanda suka bi shi a yayin da yake duniya ya kiran su zuwa addininsa da ya zo da shi, suka ba da gaskiya da shi. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabi shine Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shari'a ta ta yi daidai a cikin abubuwa da dama da shari'ar Annabi Ibrahim. Wallazina amanu, haka nan waɗanda suka yi imani da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kenan mu ma a iya mun cancanci a danganta mu da Annabi Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin al'amarin muminai masu imani, shine mataimakin su, shine mai kiyaye su. To.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To, wadda ta'ifatun, wata jama'a ta ainihin mazawwa littafi sun yi kwaɗayin law yudillunakum, ina ma su ɓadda ku. Allah ta'ala yake wa ma yudilluna illa anfusahum, ba kowa za su ɓatar ba sai kawunansu. Amma wannan ya tabbata game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ce Yahudu da Nasara ba sa batar da mutane? Hato, amma ba yanzu ba, sai da zamanin Annabi ne wannan aya take aiki, domin sahabbai ba su bi Yahudu ba, ba su kaunaci Yahudu ba, ba su kwaikwayi Yahudu ba, ba su bi Nasara ba, ba su kwaikwayi Nasara ba, ba su so Nasara ba, babu wata soyayya tsakaninsu da su. Saboda haka su ne magaskata a cikin wannan aya. Amma yanzu fa, ku faɗa an ji da bakinku, munafukai. To, yanzu kun ce Yahudu su ne abin kwaikwayawa, Yahudu su ya kamata a kwaikwaya, Nasara shi ya kamata a kwaikwaya. A ku yi shiga irin tasu, ku kwaikwaye su a cikin tafiya ta su, ku kwaikwaye su a cikin wasannin su. To, yanzu wannan aya ake ta kun gaskata a cikin ta? La, la, gaskata a cikin ta ba. Wanda duk ya ce wani abu ne zai kwaikwaya su, bai biyo nan ba. Haka nan wanda ya ce Nasara wani abu ne zai kwaikwaya shi, amma saboda sha'awarsa da yake yi, bai biyo wannan hanya ba. In ya so ina in ya so wannan yaron da yake cewa kwanan nan zaka ji malamin nan ya damu matasa, to ga nan an dame su, su yi abin da za su yi. An dame su, an dame su. To, wa ma yash'urun, ba sa batar da kowa sai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ba sa ganewa cewa kawunan su suke batarwa. Yawa, to.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Ya ku waɗanda aka ba ku littafi, Yahudu wan Nasara, lima takfuruna, dan me kuke kafircewa bi ayatin lahi, da ayoyin Ubangiji, wa antum tashhadun, alhali kun san cewa Alqur'ani haƙƙun gaskiya ne? Dan me kuke kafircewa da shi? To.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya ku waɗanda aka ba ku littafi, Yahudawa da Nasara, dan me kuke cuɗanya gaskiya da ainihin ƙarya? Dan me kuke yin haka? Shi ne kuna yin tazwiri, ku canja kalmar Allah ku fassara ta da wani abin da ba daidai ba. Wa taktumuna alhaq, kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, kun san cewa gaskiya ce kuka ɓoye ta. To.
وقالت طائفة
Cikin Yahudu suka ce, aminu billazi unzila, ku ba da gaskiya da abin da aka saukar, alal ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wato da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yani ku ba da gaskiya da Alqur'ani wajhan nahari, da safe da safe ku ce kun yi imani, wakfuru akhirahu, amma da yamma ku ce kun kafirta, kun fita. La'allam ko cewa su muminai wai yarji'una, sa komo a bulan addinin su, su zo su shiga naku. In sun ga kuna cewa to mun ba da gaskiya, daga ba su ce kai mun dai bari. Wato ku nuna musu cewa abin nan da kuke kai da muka ce mun ba da gaskiya da shi, mun bincika mun ga ba gaskiya ba ne. Wai wannan ne za ta ruɗi mumini ya fita daga cikin imaninsa ya koma addinin Yahudanci. To.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
To.
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتي أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To, wala tuminu, abin da suke cewa kenan, kada ku gaskata illa liman tabi'a dinakum, kada ku gaskata sai wanda ya bi addinin ku, to shi za ku gaskata. Qul, ce ne musu, innal huda hudallah, shiriya ai shiriyar Allah ce, an yuta ahadun misla ma utitum, a ba wa wani kwatankwacin abin da aka ba ku na littafi, domin su suna cewa ba wani manzo sai daga cikinsu. To, aw yuhajukum, ko kuma ainihin muminai fi hujjatayya da ku, inda rabbikum, ga ubangijin ku ranar kiyama, wato sun gaskiya ta bayyana, ƙarya ku ta bayyana. Qul innal fadla bi yadillahi, ke ne falala a hannun Allah take, Allah kuma yana ba da falala ta sa ga wanda ya so. Allah mai yalwar falala ne kuma alimun, mai sanin komai. To.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah yana keɓanta da rahamarsa wanda duk ya so ya bashi. Allah ka ba mu dan ikonka. Wallahu, Ubangiji, zul fadli, ma abokin falala ne, al'azim, wacce take babba.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
To, wa min ahlil kitabi, daga cikin mazawwa littafi Yahudu da Nasara, akwai man in ta'amanhu, wanda in ka amince masa bikin ɗarin akan dukiya mai yawa, yu'addihi ilaika, zai dawo da dukiyar gare ka saboda amana ta sa. Amma wannan wanda ya imani da manzon Allah kenan, kama Abdullahi dan Salam. Wani mutum ya bashi wato ainihin wai alfawa mai atai uqiyatin zahaban, wato 2,200 na uƙiya ta dinari ya ajiye masa, ya zo ya karɓi kayansa ya bashi, ko sisin kwabo bai yi ciwon kai ba. Mutane yanzu kuna kwaikwayo Abdullahi dan Salamu wajen amana. Yanzu ka ba wa mutum ajiyar kuɗi, mutumin ya anya ka ba da ajiyar kuɗi kuwa ka karɓo kayan ka garau garau. Ba a cikin mutane dai ba su da yawa, ba su da yawa, sai kaɗan. Eh? Allahu akbar kabira. A dama irin Allah baya ƙarewa. Subhanallah, subhanallah. Ba shakka ina gudun wuta, ya khafu Allah, ina jin tsoron Ubangiji. To, wa minhum man in ta'amanhu bi dinar, akwai wanda ko da dinari ɗaya ka bashi, la yu'addihi ilayka, ba zai da maka da shi ba saboda rashin amana ta sa, saboda ha'ini ne. Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai idan kana bin sa har abada, ba ni kayana, ba ni kayana, to in kai za ka matsa masa ka karɓi kayanka. Zalika bi annahum qalu, Wannan abin da yasa suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabilun, ai wato Laraba waɗanda suke ummiyai ba su da ilimi, ai ba su da wata hujja a kanmu. Kamar yadda muke cewa idan mutum ya ci dukiyar kafiri wani abu ne, kuma ba haka muke faɗa, ai dukiyar kafiri halarci, wa ce dukiyar kafiri halarci, wa ai faɗa maka? Kafirin da ba harbu ba ya halatta ka ci dukiya ta sa? Harbi shi ne za ka ci dukiyarsa, shi ma ba haka kurin za ka zo ka ɗebi dukiyarsa ba, sai idan wato yaƙi ya haɗa ku a kayi nasara da shi, to duk abin da ka karɓa na dukiya ta sa wannan daidai ne, ya zama halal. Amma haka kurin dan kun je kun fasa shagon wani kun ɗeba kaya sai ku ce kun ci halal, haramun kuka ci, mummunar haram. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci kayan zimmi, wato kafirin da yake cikin muminai, amana ta zaunar da shi suka cuce shi, annabi ce da ni da shi za mu hujjata ya ranar kiyama. Dan ku daina cin dukiyar kafirai kuna cewa dukiyar kafiri, dukiyar kafiri ba halal ba ce. Ganimar wa ganimar sata ita ce ganima? Sata ai ba ita ce ganima ba. Ganima ai sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi, an yi kun rinjaye su, kun fi ƙarfin su. Kuma yaƙi ba haka kullum ake zuwa a ce da kafirai ku zo mu yi yaƙi ba, a'a, sai an kiran su zuwa addinin Allah. In sun ce su ba za su ji addinin Allah ba ma ba a ce mu yaƙe su ba, sai a ce to za ku ba mu jizya. In sun ce ba za su ba mu jizya ba, waɗansu malamai sun ce to za ku zauna da mu lafiya, za mu ci gaba da kiran mu zuwa addinin Allah, ba za ku cuce mu da komai ba. Idan akwai wannan zaman amanan shi kenan. Idan suka saba amana to shi kenan sai mu yaƙe su, to shi kenan. Amma ba wai haka kullum a ce wai za a zo wai a yaƙi ba. Hauka ne yaƙin, hauka ake yi yaƙi, ai ba hauka ba ne. Haka aka ce? Ai ba haka ba ne, ai ba haka ba. To wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗan ƙarya su dangana ta ga Allah, wa hum ya'lamuna, hali su sun san maƙaryata ne su. To.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bari wannan zance, duk wanda ya cika alkawarin da ya yi tsakaninsa da Allah ko kuma tsakaninsa da mutane, ya ba da amana, to fa inna Allah, hakika Ubangiji, yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah. To.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
To innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, waɗanda suke sayan wato ainihin suke sayar da ainihin alkawarin Ubangiji, wato a cikin rantse-rantse misali, ko kuma a cikin bada amana, wa aimanihim, da rantse-rantsensu ta ƙarya wacce ta saba gaskiya, suke sayan haka da samanan ƙalilan, amfanin duniya ƙanƙani. Ula'ika la khalaqa lahum, wannan ba su da rabo a lahira. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su ba, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Na'am.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب
Na'am.
لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب.
Na'am.
ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
To shine ya ce wa inna minhum, daga cikin ahlul kitab akwai wata jama'a kamar Ka'abu dan Ashraf da mabiyansa, yalwuna alsinatahum, suna lankwasa harshen su, bil kitabi, da ainihin littafin Allah, litahsabuhu, dan ku kaddara shi, min alkitab, abinda suke lauya wannan shi ma daga littafin Allah yake, wa ma huwa min alkitab, alhali kuwa ba ayoyin Allah bane. Wa yaquluna huwa min indillah, Suna cewa ya zo ne daga Allah, wa ma huwa min indillah, alhali shi ba daga wurin Allah ya zo ba. Suna gaya, suna faɗan ƙarya, suna dangana ta ga Ubangiji, alhali sun san abin da suke faɗa ƙarya ce.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Na'am, bai kamata ba li basharin ga mutum an yutiyahu Allahu alkitab, Allah ya bashi littafi, Allah ya bashi hukunci, wan nubuwata da annabci, sannan ya ce wa mutane ku zama bayina ba Allah ba. Walakin ya iya ce musu kunu rabbaniyina, ku zama wato ainihin malamai masu aiki da iliminsu, su ne rabbaniyina, bima kuntum ta'lamuna, da abin da kuka kasance kuna ainihin sanin alkitaba littafi, wa bima kuntum tadrusun, ku zama masu aiki da abin da kuke karantawa. Na'am.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ba kuma bai kamata kuma ya umarce ku ya ce ku riƙi mala'iku ko ku annabawa su ne iyayen giji ba. Yanzu ya umarce ku ne bil kufri da kafirci ba da in antum muslimuna, bayan kun riga kun zama musulmi. To.
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke bayyana girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wurin Ubangijinsa. Domin gashi ya ce tuna yayin da Allah ya karɓi alkawarin manzanni annabawa gaba ɗayansu, ya ce lama ataitukum, saboda abin da na ba ku min kitabin, ko zan ba ku min kitabin na littafi, wa hikmatin da hukunce-hukunce, sun ja'akum rasulun, sannan manzo ya zo muku ƙarshen zamani, musaddiqun lima ma'akum, yana gaskata duk abin da yake tare da shi. To idan da za a ce annabi ya riski zamanin ku, latuminunna bi, za ku ba da gaskiya da shi, wala tunsurunna, za ku taimaka masa akan abokan gabansa. Kowane annabi Allah ya riƙe wannan alkawarin aurensa. Qala a qarartum, wato kun yi furci da ainihin riƙon wannan alkawari, wa ahadtum ala zalikum isri, kun riƙi yarjejeniya wato akan haka, yarjejeniya ta akan haka. Qalu, suka ce a qararna, mun yi furci. Qala, yake to fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni kuma mai shaidawa ne wato tare da ku, ni ma shaida ta tana. Saboda haka wannan aya ta nuna izzatu rasulillah, wato kowane annabi Allah ya riƙe alkawarinsa. In mu ƙarfi lamanin Muhammadu, za ka ba da gaskiya da shi? I, zan ba da gaskiya da shi. Za ka taimake shi? I, zan taimake shi. To shi kenan.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wanda ya ba da baya bayan wannan alkawarceceniya, fa ula'ika, waɗannan su ne fasikai masu fita wato ainihin daga addinin, daga ainihin biyar Allah. Na.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض.
Alhali.
Hali ko man fis samawati, wanda duk yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasa, sun miƙa wuya ga Ubangiji ɗau'an, suna masu biyayya, aukar hanko kuma dole ma, ko kara. Akwai biyayya ta dole, akwai biyayya ta ɗa'a. Biyayyar dole ita ce ɗabi'a, ɗabi'un da Allah ya halitta maka su hukunta ka dole dole dole. In ka ji bacci yanzu nan za a tadda mai ko ka mallake duniya gaba ɗaya. Ga yawan wakin nan kamar yadda kowa zai kwanta ya bacci, ga yawan kai ma ka za ka kwanta ga yawan. Dole in ka ji kishiwa ka ce a kamun ruwa zan sha. Da in kai sarki ne ya fushi maka ce kai ba ma na ma daina shan ruwan ma, yi fushi maka daina sha. Dole ne in ka ji yunwa za ka nemi abinci. Dole ne in ka fita ranar inuwa ka za ta bi ka, za ta tsaya gaban ka ko ta bi ka. Ce ne kai kasaitacce ne, kar ka ga inuwa ka. Wannan su ne hukuncin Allah na dole. Wato Ubangiji ce ku bi wato ainihin wato ko dai da biyayya wato ainihin ko kuma dole. Waɗansu suka ce dole nan ko dai ku bi shi da ban gaskiya ko kuma dole ka yaƙe ku idan kun ƙi bi. Wa ilaihi yarji'una, kuma gare shi wato ainihin kuke komawa.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ne da su mun ba da gaskiya da Allah da abin da ya saukar gare mu, hakanan kuma mun ba da gaskiya da abin da ya saukar ga Annabi Ibrahim, da abin da ya saukar ga ɗansa Ismail, da abin da ya saukar ga Ishaq ɗan Ibrahim, da abin da ya saukar ga Yaqubu ɗan Ishaq, da al'asbadi ‘ya'yan Yaqub, abin da aka saukar gare su. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba Annabi Musa da Annabi Isa da shauran annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma lallabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu. Wato mu ba za mu ce mun yi imani da annabuwa ne amma ba mun yi imani da annabuwa ne ba. A'a, dukkanin annabawa wajibi ne kai imani da su. Idan kai imani da dukkanin su ka bar ɗaya kace ba kai imani da shi ba, Allah ba zai karɓi imanin ka ba. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Ubangiji azza wa jalla. Na'am.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wannan shine cikon ayar da take can gaba, inna dina inda Allahil Islam. Wa man yartaji ghayra al-islam, wanda ya bukaci wani musulunci dinan shine addini, wato ya riƙe wani addini ba Islama ba, ba addinin miƙa wa Allah wuya ba, falan yuqbala minhu, har abada ba za a karɓi wannan addinin nasa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi kuma taɓaɓɓe ne a gidan lahira, dan za shi lahira ba tare da addini ba. To.
فكيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yaya Allah zai shirye mutanen da suka kafirta bayan sun rigaya sun yi imani, suka shaida kuma cewa manzo haƙƙun gaskiya ne, kuma ainihin ayoyi mabayyana na hujjoji sun zo musu, to amma duk da haka suka kafirta? To Allahu la yahdi alqawmaz zalimin, Allah baya shirya mutanen da suke azzalimai, ai kafirai masu fita daga biyar Allah.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Waɗannan sakamakon
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Waɗannan sakamakon su cewa la'anar Allah tana nan a kan kansu, da la'anar mala'iku da la'anar mutane baki ɗaya, khalidina za su dawwama fiha a cikin wannan la'ana. Allah ba zai sauƙaƙe azaba gare su ba, Allah kuma ba zai musu wani hanzari ko koyi musu wani dakaci ba. Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai waɗanda suka tuba bayan zalika wancananka, wa aslahu suka gyara aiki, suka kyakkyawan aiki, to fa inna Allah hakika Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Na'am.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Hakika waɗanda suka kafircewa Annabi Isa bayan sun yi imani da Annabi Musa, su ne Yahudu, sun mazdado kufuran, sannan suka ƙara kafirci akan kafirci, sun kafirce Annabi Isa, suka kafirce Manzo Muhammad. Lan tuqbala taubatuhum, wannan ba za a karɓi tubansu ba idan suka je gargara. Wa ula'ika humud dallun, waɗannan su ne ɓatattu waɗanda yake babu shirya tare da su. To.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدي به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Hakika waɗanda suka kafirce kuma suka mutu suna cikin halin kafirci, Allah kiyashe mu da albarka Alqur'ani. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaba, wato da mutum zai fanshi kansa daga azabar Allah ce zai ba da cikin ƙasa, an a cika duniya da dinari ya bayar ya ce a fanshe shi da ita, law iftada bi, da a ce zai fanshi kansa da abin da yake na cikin duniya, wato da dinari, Allah ba zai karɓa ba.
تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
To, lan tanalul birra, ba za ku samu sakamako mai kyau ba, shine aljanna, har sai kun ciyar kun yi sadaka, mimma tuhibbuna, daga ainihin abin da kuka fi so, daga ainihin abin da kuka fi so, daga shi ake so, ko daga abin da kuke so. Waɗansu suka ce daga abin da kuka fi so. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu har abada yakan yi sadaka sukari. Da aka tambaye sai ce saboda ina na fi son sukari da komai, ina son sukari. To ba sai ka ci abinci ka koyi ka ji ya zo maka nan za ka yi kumallo, Allah ga almajiri ka shaki in baka ba almajiri ba sai ka mutu, sai ya kashe ka. Ko kuma duk ga nerori wato wazo biya a jihunka, sai ka ɗauko far a gaban almajirai kai ta kwakulo, wai sai ka ɗauko naira 1 haba, ko ka ɗauko kwandala, in ba kwandala sai ka mayar da takardunka cikin aljihunka. Haba malam, hatta tunfiqu mimma tuhibbu, abin da kake so ni za ka siya. Wa ma tunfiqu min shay'in.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Duk abin da kuka ciyar min shay'in na wani abu, to Allah ya san shi kuma zai muku sakamako a kai. Kada ka ce in ka bayar abin ka ya bata, bai bata ba. Wanda yake ya fi ƙarfin komai ya yi alkawarin cewa wanda duk ya kyauta shi ma zai kyauta masa. To.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Dukkanin abinci ya kasance hillan halali ne ga bani Isra'ila, Illa ma harrama Isra'ilu, sai abin da annabi Yaquba ya haramta wa kansa shine ya zama ba halal ba, min qabli an tunazzala taura, tun gabanin ba a saukar da taura ba. Ce ne da su fatu bit taurati, ku zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, idan ku magaskata ne a cikin abin da kuka faɗa na ce abu kaza haram ne, abu kaza haram ne. To.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Wanda ya kirkiri ƙarya bayan haka, bayan wato ainihin hujja ta bayyana, fa'ula'ika, waɗannan, humu zalimuna, su ne azzalimai. To.
قل صدق الله.
Na'am.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ne da su Allah ta'ala ya yi gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim, ku bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, addinin da yake wato karkatacce a buran duk addinin da ba daidai ba. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba, kamar yadda mushrikan Makka suke faɗa. To.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin, haƙiƙa farkon ɗaki da aka sanya shi wurin ibada ga mutane, wannan ɗakin da yake a Bakka, wato a Makka, da Bakka da Makka duk ɗaya ne. Waɗansu sun ce Makka sunan garin, wurin da aka gina ɗakin shine Bakka, Bakka, yawwa. To, mubarakan, wanda yake mai albarka, wa hudan, kuma shirya ne, lil alamina, ga ainihin mutane baki ɗayansu.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, ayoyi mabayyana suna nan a cikinsa. Akwai dai maƙamu Ibrahima, dutsen da annabi Ibrahima ya tsaya a kai lokacin da yake gini, ka dai ka ga inda ya taka kamar ka taka laka, da ya taka dutsen to kamar ka taka laka, haka ka ya alama akan dutsen. Maƙamu Ibrahim, matsayin Annabi Ibrahim. Wa man dakhalahu, wanda ya shiga wannan wuri, kana aminan, ya kasance amintacce. Walillahi ala nasi hijjul bait, ziyarar ɗakin Allah tana nan wajiba ce akan wanda ya sami iko a cikin mutane, shine ke manista a ilaihi sabilan, wanda ya samu tafarki, wato ainihin na tafiya wannan wuri, yana da lafiya kuma in yaji zai iya aikin, to shi kenan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fassara guzuri da cewa idan mutum, wato sabilu ɗin nan shine azzadu war rahila, abin da za ka hau da kuma guzurin da za ka tafi da shi. To, wa man kafara, amma wanda ya kafirta, billah, da Allah, ko kuma ya kafircewa abin da Allah ya faranta masa na haji yake, fa inna Allah, hakika Ubangiji, gani mawadaci ne, anil alamin, abulan halitta baki ɗayansu. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Ne ya ku Yahudu da Nasara, dan me kuke kafircewa ayatin lahi, alqur'ani? Wallahu shahidun, Allah ku shaida ne, alama ta'malun, akan abin da kuke aikatawa, akan haka ne kuma zai muku sakamako. To.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Ku waɗanda aka ba ku littafi, Yahudu da Nasara, dan me kuke juyar da mutane an sabilillah, abulan tabarkin Ubangiji, ku hana mutane shiga cikin addinin Allah? Man amana, wato ainihin wanda ya ba da gaskiya, saboda ƙaryatawa da kuke, kuna ce abin da kuke ba da gaskiya wato ƙarya ce. Tabguna ha, kuna neman hanyar Allah ta zama wajen karkatacciya, wa antum shuhada Allah, alhali kuwa ku shaidu ne akan cewa addini wanda yake yardajje a wurin Allah shine musulunci. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah ba mai bari ba ne irin barin marafkana, wato ya bar muku abin da kuke yi. A'a, ba haka ba ne, zai saka muku.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
To, ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun daka ta fariƙan wata jama'a min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu ko Nasara, kuka ce za ku daka tasu, to ya kun sa mai da ku kafiri na kafirai ba da imanikum, bayan imaninku. Duk wanda ya dakata ba Yahude ko ba Nasare, ƙarshensa zai mutu babu imani. Ni na faɗa muku wannan, ba ta ne ku yadda ba, ni dai na faɗa. Yadda kuma ko ku yadda ko kar Allah ya sa ku yadda, oho oho. Amma da duk yadda ka taɓa Yahude ko ba Nasare, wallahi in ba kai sa'a ba ka mutu ba imani. La ilaha illa wa, sai ka zo mutuwa Allah ya zara imaninka a cikin ka tafi cikin azabul hulul. Domin kafircewa Allah suka yi. Kuna ganin abin da Bani Isra'ila suka riƙa yi wa Allah, ba abin da ba su yi wa Allah ba na kafirci. Ubangijin da ya tsaga kogi suka wuce, Fir'auna ya shiga ya halakar da su bayan Fir'auna ya bautar da su, amma daga bayan sun je haye sun haye, suka kama ɗansa suka ce shine Ubangiji, suka riƙa bauta ma. Suka ce ai ga kun ga ubangijin ku. Bayan Annabi Musa ya tafi zai yi bautar Allah, zai munajati da Allah, suka ce ai Annabi Musa da yake ya tafi neman inda Allah yake zai munajati da shi, mantawa yi, kun ga Ubangiji gashi nan. To amma wai su ne suke ba ku sha'awa, su kuke so ku kwaikwaya, su kuke so ku yi menene, su ne suka iya, su ne kyawawa, su ne masu fahimta. Sun subanta muku sun ce abu kaza abu kaza shine mai kyau. To duk wannan ai kiyamar dai tana zuwa, kiyama ba za ta zo ba ne. Komai kafircin mutum da zai mutu ko? Ai to shikenan, idan ku da kafirci yana hana mutuwa, da yanzu mun tadda Fir'auna a duniya, ko da mun tadda Abu Lahab, ko da mun tadda Abu Jahil, duk sun gama kafircin su da kafirin kafircin su, ba ma kafircin kurin ba, kafirin kafircin su, duk sun gama, Allah ya tafiyar da su. Saboda haka duk wani wanda yake shi kafirci shi yake so, ko kafiri za ka kwaikwaya, wai ba za ka kwaikwaya manzan Allah ban. An gaya maka kwaikwaya manzan Allah, ka yi tsaki ka ce wai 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 an dame ka. To an dame ka, an dame ka, mutu mut bigaizika, mutu, an dame ka, an dame ka. To shine Ubangiji ce wanda duk ya daka ta Yahudu, ya daka ta fariƙan wata jama'a min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba su littafi, Ubangiji ce ruddukum, sa mai da ku ba da imanikum kafirina, ku zama kafirai bayan imaninku. Wanda yake nuna maka cewa duniya ita ce wani abu, a zauna a tafi da lokaci a cikin wasan bal, a tafi da lokaci a cikin wasan doke-doken wannan, ya ce wannan shine abin kirki. Kai kuma ka ɗauka kace haka ɗin ne, ka wani tun safe baka je kai wa uwarka bauta ba, baka bauta ubanka ba, ubanka yana nan baka yi masa komai ba, wataƙila ya tafi gona, amma kai kana nan kana doke-doke. Tun safe har la'asar, wai wannan haka ake yi a duniya. Kuma su sa hotuna a cikin filin iri iri iri, ko a gidajen sinima, ko kuma a bidiyo, su riƙa nuna muku yanda ake sha cin duniya wajen wasanni da wajen watsewa da wajen tsinewa. Duk kun ɗau wannan wai shine daidai. An gaya muku an ce ba daidai ba ne, ba za ku ji ba.
Da wasa wani abu ne, Allah ta yi da wasa wani abu ne, ai da ni zan ce ayi wasa. Allah ya ce ayi wasa ne? Bai ce ayi ba. Shi yasa ya ce da wasa wani abu ne da ni. To amma Yahudu da Nasara sun ce muku wasa wani abu ne, wasanni wani abu ne, har a riƙa wani alfahari, ana wani tafiya wai ga madaukaka, kaga wai za a yi ana wani tabi kamar doki, wai ga ko kuma an ci. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, mamaki nake, wai me zai faranta wa mutum zuciya a cikin wannan? In an ci kuma sai a zo ana kama juna ana rungumewa, wai duniya ta sa yake duk ku ba dai ana gaya muku kuna ji ba. A to inna rabbaka.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah tsoronsa na haƙiƙa, wato shi ne abin shi kar a saɓe shi, a gode masa kar a yi masa butulci, a ambace shi kar a manta shi. To wannan shi ne ainihin haƙa tuƙaƙe. Wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai kuna cikin addinin Islam. To.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku yayin da kuka zama tun gabanin musulunci kuna maƙiyan junanku, ya haɗa a tsakaninku, ya haɗa tsakanin zuciyoyinku, kuka zama wato ainihin da ni'imar Allah ‘yan uwa, wato masoya juna. Kun kasance ala gefen gaɓar wuta, ba dan addinin Allah ya zo muku ba, fa an ƙazakum minha, Allah ya tserar da ku daga wuta. Kazalika, haka nan Allah yake bayyana ayoyinsa gare ku, la'allakum, ko ku tahtaduna, kwa shiga cikin shiryar Ubangiji. Na'am.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waltakun minkum umma, a samu wata al'umma daga cikin ku waɗanda za su riƙa kiran mutane zuwa musulunci, su riƙa umarni da kyakkyawan aiki, su riƙa hani abulan mummuna. Waɗannan masu kira, masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hani abulan mummuna, humul muflihuna, su ne masu babban rabo a wajen Ubangiji. Na.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Kada ku kasance kwatankwacin waɗanda yake sai rarraba abulan addinin su, ne Yahudu da Nasara, واختلفوا, suka sassaɓa, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan ayoyin Allah sun zo musu. Wa ula'ika, waɗannan da suka yi saɓani, wato suka bar haƙiƙar ayoyin Allah, lahum azabun azim, azaba mai babbata tabbata gare su. Na'am.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ranar da waɗansu fusako za su yi haske tankar wata ɗan daren 12 ko 14, wato fuska ta haske kat, wata wadda wujuhun, waɗansu kuma su yi baƙi irin kamar yankin dare, da idanu kore katau. Don haka aka ce kafirai za su tashi fuskar ta yi baƙi irin, idanun ya yi kore fatau, koren abu a cikin baƙin abu, muni kan muni. Fa amma allazina suwaddat wujuhum, amma waɗanda fuskar su ta yi baƙi kiran, su ne kafirai, abinda za a ce musu: akafartum ba da imanikum, kun kafirce ne bayan kun riga kun riki alkawarin imani? To shikenan, kun ka jawo kanku. Fa zuqul azaba bima kuntum takfurun.
Ku je ku ɗanɗani azaba saboda kafircin ku da ku kasance kuna yi.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Amma waɗanda fuskar su ta yi haske, Allah ka samu a cikin su dan ikonka, fa fi rahmatillahi, wannan sun tabbata a cikin rahmar Ubangiji, su ne ita ce aljanna. Hum su haliduna, za a dawwamar da zaman su fiha a cikin wannan ni'ima ko a cikin wannan aljanna. To.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Tilka ayatullahi, waɗannan ayoyin Ubangiji ne, natluwa alaika, da muke karanta maka ita, bil haqqi, da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman, Allah baya nufin tauyewa, lil alamin, ga bayinsa, Allah ba zai tauye kowa ba. To.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Duk abin da yake cikin sammai da duk abin da yake cikin ƙasai mulkin Allah ne, halittar Allah ce, bayin Allah ne. Wa ila Allah turja'ul umur, al'amura dukkaninsu ga Allah suke komawa ba ga waninsa ba. Na'am.
وكنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
To al'ummar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, al'ummar da Annabi Musa ya yi burin cewa ina ma Allah ya sa ni a cikin al'ummar Muhammad, saboda ya ga irin ɗaukakar da Allah ya tanadarwa al'ummar Manzo Muhammad. Yace ina ma ni ma Allah ya sa ni a cikin al'ummar Manzo Muhammad. To Ubangiji ya ce kuntum haira ummatin, kun kasance fiyayyen al'umma, ukhrijat, da aka bayyana ta ga duniya, ma'ana duniya ba ta taɓa ganin wata al'umma mai girman al'ummar Annabi Muhammadu ba. Ukhrijat lin-nas. Wannan zai tabbata idan kana jin tarihin sahabbai ɗaiɗai da ɗaiɗai, za ka ga cewa ba idanunka ko kunnanka bai taɓa yi maka mutane irin sahabban manzon Allah ba. Ba ma sahabbansa waɗanda suka gan shi, wato suka yi zamani da shi ba, waɗanda ma suka zo bayan bayan. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya tura rindina su je su yaƙi Musailamatul Kazzab, wanda yake shi ma annabi ne, ya bayyana tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah bai samu damar yaƙarsa ba. Sai daga baya Sayyidina Abubakar ya ɗaura rindina yake su je su yaƙi shi. Da aka tafi sai aka tarar kafirai sun yi wani ainihin katangar ƙarfe, sun rufe ƙofar garin, babu yanda za a yi musulmi su iya shiga wurin. Wani mutum ne musulmi yake to shi kenan tsaya ku gani, ya sauka daga kan doki sai ba wani shi hau, ya kama ƙarfen ya hau, ana yana shiga yana buɗe ƙarfen da ƙarfi, ana zuwa ana kashe shi, kuma rundunar musulmi da suka je suka ci nasara. Ina za a yin wannan? Duk ƙaryar da ake yana cewa wani za a yi yaƙin ƙarya abinda ko kulki kaga an ɗaga za ka gudu a guje, da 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 za ka ce wai za ka je ka tauri takobi ko kuma abin nan. To sabon annabi su ne kuntum haira ummata, kun kasance fiyayyen al'umma, ukhrijat lin-nas, wacce aka bayyana ta ga duniya, wato ainihin ga ɗabi'unku, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar. Ku fiyayyen al'umma ne, amma ga ɗabi'u, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, ma'ana tazdaduna imanan billahi fi kulli lahzatin wa fi kulli waqtin, kuna ƙara wato ainihin bin Allah da imani da shi. To idan tafatil illatu in tafar ma'adu, idan al'ummar annan Muhammadu suka zama ba masu umarni da kyakkyawan aiki ba, ba masu hani da mummunan aiki ba, sai dai su umarni a yi mummunan aiki, Da shi kenan in tabbatar illa dalilin kasancewar su hayar ummatin ya kau, saboda haka kasancewar hayar ummatin ma ya kau. Ba duk kowane al'umma mutum ne daga cikin al'ummar annan Muhammadu zai samu wannan darajar da Allah ya faɗa ba. A sai wanda ya tsaya ya aiki kyakkyawa, ya tafi akan siratin lahil mustaqim. Amma idan ka zo kana cikin al'ummar annan Muhammadu, ba ruwanka da umarni da kyakkyawan aiki, maimakon ma umarni da kyakkyawan aiki sai kai umarni da mummuna. Idan an yi kyakkyawa kana neman ka hana, to yaushe za ka zama haira ummatin? Ka zama cikin haira ummatin ba za ka zama ba. Idan kada mutum ya ji an yaba al'ummar annan Muhammad ya zaci cewa kowa ma haka ne, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Sai waɗanda suke ala asari rasulillah wa asari sahabati rasulillah, suke kan digan tafiya akan hanyar annabi da ya zana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab, da waɗanda aka ba su littafi sun ba da gaskiya, wato da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la kana khairan lahum, da ya kasance shi ya fiye musu alheri. Minhumul mu'minun, daga cikin su akwai masu ban gaskiyan kamar Abdullahi dan Salam, wa aktsaruhum, amma yawancin su alhumul fasiquna, wa aktsaruhumul fasiquna, yawancin su fasikai ne.
لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Ba za su cuce ku da komai ba, idan suka yaƙe ku ma za su ba ku baya, gudu za su yi, sannan kuma ba za su samu cin nasara ba. Na'am.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To, ake durbat alaihim zilla, an bige su da kaskanci, aina ma suke, duk inda aka same su ba za a same su suna da wata izza ba. Illa bi hablin min Allah, sai dai idan sun daura kansu da wata igiya ta Allah kamar su imani, ko kuma akwai alkawarceceniya tsakanin su da ainihin ka'idodin da Allah ya ajiye. Wa hablin min nas, ko kuma alkawari tsakanin su da bayan Allah muminai. Wa ba'u, sun koma, bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji. Wa duribat alaihimul maskana, an buge su da kaskanci. Zalika bi annahum kanu yakfuruna, domin abin da ya sa haka dan sun kasance suna kafirce wa ayoyin Ubangiji, suna kashe annabawa da gairi haƙƙin, ba tare da ainihin wani dalili ba. Zalika bima asau, wannan da sababin saɓansu ga umarnin Ubangiji. Wa kanu, sun kasance, ya taduna, suna ƙetare iyaka, wato suna barin halal zuwa haram.
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Ba daidai suke ba, ba dukkaninsu ne suka zama ba su da kirki ba. A'a, daga cikin ahlul kitaba ko waɗanda suke karanta ayoyin Allah kamar Abdullahi dan Salam da sauran sahabbansa. Ana Allah ya tsawon dare, wa hum yasjuduna, za ka same su suna ta yin sallah.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Suna yin imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, suna yin umarni da kyakkyawan aiki, suna yin hani a biran mummuna, suna gaggawa a cikin ayyukan alhairi. Ula'ika, waɗanda suke haka, wato min salihin, sun kasance suna daga cikin rundunar bayan Allah na gargaru. Na'am.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
Duk abin da kuka aikata na alheri, lan tukfaruhu, ba za a yi muku butulcinsa ba, ko ku ba za ku rasa sakamakonsa ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah mai sani ne, ya san abin da masu jin tsoronsa suke ciki duka. Na.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hakika waɗanda suka kafirce, lan tugniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su amfani su da komai ba, wala auladuhum, wala ƴaƴansu, min Allah, daga azabar Ubangiji ba za su kare musu komai ba. Waɗannan su ne ‘yan wuta, za a dawwamar da zamansu a cikinta. Na.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Kwatankwacin abin da suke yi na ayyukan alhairi su kafirai, fi hadhihi alhayatid dunya, a cikin wannan rayuwar duniya, za su je lahira su da sakamakon sa? A'a, kama rihin, kwatankwacin iska ce ta taso, fi sirrun, akwai kuma wato ainihin zafi a cikinta, ta samu harsa ƙaumin, gonar waɗansu mutane, zalamu, da suka yi zaluncin, an fusan kawunan su, fa halakar ta halakar da gonakin. To haka abin da suka yi, in ya yi sadaka ma ba zai ci amfanin sadaka a lahira, babu. Amma zalamahumullah, Allah bai tauye su da komai ba, walakin anfusahum, sai dai kawunan suka kasance suna zalunta. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم
To.
بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
To, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi biɗanatan, abokai, min dunikum, ba daga cikin ku ba, wato asiya'a, kada ku riƙi asiya, abokai ba daga cikin ku muminai ƴan uwanku ba, la ya'lunakum khabala, da ba sa ainihin gajartawa a cikin cutar ku, waddu ma anittum, kullum suna son, suna burin su ga abin da zai zama wahala a wurin ku. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, biyayya ta bayyana daga cikin bakunan su, wa ma tukhfi suduruhum, amma abin da zuciyar take boya, akbar, shi ya muni. Qad bayyana lakum al-ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance kuna da hankali, to kada ku tsinci waɗanda suke ba musulmi ba. To.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Da ku muminai kuna son su wai saboda kusacin ku da su, amma su ba sa son ku. Kuna yin imani da littafi dukkaninsa, amma su ba sa imani. Idan suka gamu da ku sai su ce mun ba da gaskiya, idan suka ainihin wofinta suka zama ba sa tare da ku, sai su cizar muku yatsa, allu alaikum anamila, sai su ciji gefen yatsansu, min algaizu, saboda ainihin tsananin kiyayya da fushi. Qul mutu bi gaizikum, sai ne da su ku mutu da fushinku, inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya san duk abin da yake cikin zuciya. To.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Idan wato ainihin kyakkyawa ta same ku, kamar kuka ci nasara ko kuka samu ganima, to wannan sai ya ƙona musu zuciya. Idan kuwa ta mummuna ta same su, kamar yaƙin ku ya karye ko ku aka jefe ku da fari, ya fara'u biha, sai su farin ciki da wannan. To shine Ubangiji ce wa in tasbiru, amma idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato makircin sai ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, Allah iliminsa ya kewaye da dukkanin abin da suke aikatawa. Na'am.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Tuna yayin da ka fita min ahalika, daga ainihin garinka ko daga wajen ahalinka, tubawwi'ul mu'minina, kana saukar da muminai, maqa'ida, wurin tsayawa, wato inda za su tsaya, lil qitali, saboda yaki. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne ga duk abin da kuke faɗa, alimun, masani ne da dukkanin halin da kuke ciki. To.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Banu Salama da Banu Harisa waɗanda ke janahul askar, su ne wato ainihin ɗa'ifata ne, waɗansu jama'u guda biyu sun yi nufin wato an tafsala, wato ainihin yaƙin ku ya karye. To shine ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin su, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya wajaba mu'minai su dogara. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Hakika Allah madaukakin sarki ya taimaka muku bi Badarin, a yaƙin Badar ko? Fattaqullah wa antum azilla, alhali ku kuna wato masu adabi kankani, wato ba ku da yawa kuma ba ku da makamai. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkuruna, ko cewa ku kwa gode masa ni'imomin da yake muku. Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين.
Wato yayin da kake faɗa wa muminai, kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, alan yakfiyakum, kace da su bai ishe ku ba ne, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya ainihin ƙare ku ko ya daɗo muku rindina, ya ƙare ku bi salasati alafin, da rindina wato 3,000 mutum, wato adadi 3,000, minal mala'ikati, na mala'iku, munzalina, sauko daga sama. To wannan mala'ika wato salasata alaf malak, mala'ika 3,000, a lokacin da Allah ya yi nufin halakar da Adawa, mala'ika Jibrilu ne shi kadai ya daka musu tsawa, duk suka ke kashe kamar yanda kara take ke kashewa, shi kadai tsawa ya musu. Kuma da aka zo za a halaka ƙasar wato ainihin mutanen Annabi Lut, mala'ika Jibril ne ya ciri garuruwa guda takwas da tafin hannunsa aka ya sama da su, sannan ya juyo su ya kifar da su, sannan aka bi su da ruwan duwar watsin wuta. To amma ga shi nan an ce 3,000, me yasa? Ba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce Allah ya ƙari rundunar annabi da mala'ika 3,000. To shi ne gurin, amma ba wai dan duniyan nan kanta ba ta isa ce an aiko mata mala'ika 1,000. Duniya baki ɗayanta 1,000 ma ya yi mata yawa, 100 ma ya yi mata yawa, mala'ika 100 ya yi mata yawa. Yawwa, to shi ne.
بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
Wannan ya ishe ku, shi yasa aka ce bale in tasbiru, kai idan ma kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim, mushrikai suka sake zuwa muku wato ainihin da gaggawa, haza kwatankwacin yanda suka zo muku yanzu, yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ika, Allah ya daɗa muku yawan rinduna da ainihin mala'ika 5,000 musawwami na dukkaninsu kuma suna ɗauke da ainihin makami. To.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wannan ƙarin rinduna da Allah ya yi muku ya sanya shi ne ba don komai ba illa bushra lakum, sai dan wato ya faranta muku ciki ko kwa zuciya da cewa za ku ci nasara. Wal tatma'inna qulubukum, saboda zakatan ku su nutsu. Wa man nasru, babu wani taimako da za a samu illa min indillah, sai daga wajen Ubangiji al-azizi mabuwayi, al-hakimi wanda yake mai hikima a cikin duk abin da yake yi. To.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
To saboda Allah ya halakar da tsarafan wani yanki min allazina kafaru, daga waɗanda ainihin suka kafirta, aw ya kubitahum, ko ya kaskanta su, bil hazimati, da karyewar runduna ta su, bayan kalibu su koma ha'ibina, suna taɓaɓɓu ba masu cin nasara ba. Na'am.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
To an jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da majaujawa yana saye da silke. Majaujawan nan ta da karfan silken, silken ya shige cikin goshinsa, karfan silken ya shige cikin goshinsa, aka karya masa wani abu daga cikin haƙoransa. Wannan karfan da ya shige cikin silkensa, sai da Sayyidina Ali sa haƙorinsa haka, sannan ya fito jini ya wanke fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ana faɗansa ne ba dan aje a riƙa faɗa ba, sai dan kowa ya shiga taitayensa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaya mutanen da suka ainihin jinatar da fuskar annabinsu za su samu rabo? Mutumin da ya sa fuskar annabinsa ta yi jini, yaya zai samu rabo? To bayan Allah da sun yi abu, Allah baya ƙyale su. Mu ma dan ba mu isa ba ne, ba komai ba ne. Sai kai ta yin abin da ka ga dama, Allah ya watsi da kai. Amma abu sai an je. Amma lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ce da wanda aka ce ya fita ɗin nan, dan kurkukun da suke kurkuku tare da shi, ya ce zakirni inda rabbik, ka tuna a ubangijin ka ni. Ai yana rufe bakinsa mala'ika Jibrilu yana saukowa. Yace Allah ne yake in zo in tambaye ka, a lokacin da ‘yan uwanka suka fito da kai suna dukanka, wane ne ya kuɓutar da kai? Yace Allah. Yace to a lokacin kuma da suka jefa ka rijiya, wato ka tafi ka fada akan fa dutse a cikin rijiyar, wa ya kuɓutar da kai? Yace Allah. Wane ne ya fito da kai daga cikin rijiya? Yace Allah. Yace to Allah ya ce in tambaye ka, yanzu kuma ka manta da shi kace a gaya wa sarki a ya tuna da kai. To shine ya ta tuba yana kuka, ya ta tuba yana kuka. To shine nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa yaflahu qauma, yaya mutanen da haddabu suka ainihin tira fuskar annabinsu da jini, yaya za su kuɓuta? Shine Ubangiji ya ce da shi laisa laka min al-amri shay'un, al'amari ba a hannunka yake ba. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallama za a gaya masa haka, fiyayyen halittar Allah baki ɗaya za a faɗa masa haka, kai yanzu dan kana wai wani kai malami ne ko wani ne kai ko wani makaranci ne kai, in kana da hankali ka ce wai abu kaza ba za a yi maka abu kaza ba ko abu kaza ba zai same ka ba, waye kai? Ka yi tsaro. Ikon Allah in ya zo kowaye kai sai ya fita kanka.
Saboda haka kar wani ya riƙa jin wai shu'urin aini kaza ne, abu kaza ba zai same ni ba. Ka isa ba wallahi, ka yi karo, sai dai abin da ya same ka kurin ka daga hannu ka roƙi Ubangiji. To ga dai abin da aka ce, laysa laka min al-amri shay'un. Ubangiji ya ce aw ya tubu alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu, aw ya azibuhum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimuna, su dai azzalimai ne. To kaga wannan ba wata magana. To
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
To mulkin
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin duk da yake mulkin, abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa, mulkin Allah ne, halittar Allah ne, bayan Allah ne. Allah yana gafartawa wanda ya so ya gafartawa. Allah, muna roƙon ka kai mana gafara. Wa yu'azzibu man yasha, yana azabtar da wanda ya so azabtar da shi. Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan rahama ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci riba arqafan mudha'afatan, wato ninkin ba ninkin, kada ku ci riba ninkin ba ninkin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku kwa samu babban rabo. Ku ji tsoron wuta wacce aka tanade ta ga kafirai. Wa atiqullah, ku bi Allah, war rasula, ku manzon Allah, la'allakum turhamun, ko cewa ku ai muku rahama.
إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Ku yi gaggawa ila magfiratin, ya zuwa neman gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku. Ku gaggauta neman jannatin, aljanna, arduha samawati wal ardu, da faɗin ta ya kai faɗin sammai da ƙasai, ku neme ta. Wa iddan lil muttaqin, wacce aka tanadarwa masu jin tsoron Ubangiji. Saboda haka tanadin da za ku yi shine me? Ku ji tsoron Allah, ku aikata aiki na garu. Wato shine ainihin abin da ake so kenan. Kullum a same ka kana mai gaggawa wajen ayyukan alheri, kana mai tikewa wajen ayyukan sharri, kana barin su. To in haka ta samu, zaman duniya ya yi amfani. Amma idan kullum mutum zai kutsa kansa cikin jeji, to ai ko a duniya kake ba za ka ji daɗi ba. Ballantana kuma lahira ka dosa. A waje malam.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Masu wannan tanadin gaggawa zuwa neman mafira, gafara Ubangiji, da gaggawan neman aljanna, su ne waɗanda suke ciyarwa fi sarra'i, a cikin halin sauƙi, wadda da halin tsanani, wal kazimin al da masu danna fushi. Ba fushin ne ba sa yi ba, amma idan sun yi fushi suna iya danne shi. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautaye. To.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ba zunubi ne ba sa yi ba, suna yin zunubi, amma kuma idan fa'alu fahishatan, idan suka aika wani zunubi mummuna, shine fahisha, kazzina tan kazzina, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullah, sai su tuna narkon Allah, fastaghfaru, su nemi gafara, li zunubihim, ga ainihin zunubansu.
Wa man yaghfiru dhunub, ai ba mai gafara zunubi ko illa Allah, sai Allah ta'ala madaukakin sarki. Amma kuma idan sun tuba, lam yusirru, ba sa ainihin dawwama ala ma fa'alu, wato waɗanda yake yaqla'una min az-zunub, wato in an yi zunubin ma an tuna Allah, an firgita, an tuba, to shikenan an bar zunubin kenan. Ba wai ka koma yau, gobe ka koma kuma ka zo kana wani ƙaryar wofi, munafiki ne ya wannan ba shi ne ba. Eh, ko kuma kana zunubin maka ma san kana yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake wanda duk yake saban Allah yana dariya, ya shiga wuta yana kuka. Abinda Allah yake so, in kayi zunubin na ma ka tuna, to ya kona maka zuciya, kai da na sani. Shi yasa aka ce annadamu taubatun, kai da na sani, ni me yasa ma na yi abin nan ne, shi kansa tuba ne. Amma mutum ya yi zunubin kuma ya tuna, har ma ya riƙa alfahari da shi, kai ai mun yi abu kaza, ai mun yi abu, haba bari bari, abin da muka yi mun yi, wannan kuskure ne. Eh, kuskure ne, ya kamata kai nadama, kai kuka. In ma ba kai kuka ba, annabi ce kai ka baki kakaro kukan, kai kamar kana kuka. Eh, haka ce za ta fiye maka alheri. To mu je.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Waɗannan jaza'uhum, sakamakon su, magfiratun min rabbihim, samun gafara ta ubangijinsu, wajen natin da samun aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, da ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina, ana dawwamar da zaman su, fiha, a cikinta, ba shiga za a yi fita ba. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon wato masu aikin kirki. Na'am.
من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qad khalat min qablikum sunanun, tafarku iri iri sun wuce gabaninku, wato tafarkun da ainihin kafirai suke bi. Fasiru fil ardi, ku mu'minai ku yi tafiya ban ƙasa, fanzuru, ku yi duba, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya zamo. Ba wani ƙarshen su illa halakar da su da Allah yi. Na'am.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Wannan dukkaninsa bayani ne ga mutane dukkaninsu, wa hudan, shiriya ce, wa mau'izatun, kuma gargaɗi ne, lil muttaqin, ga masu yin tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Kada ku yi rauni an qitalil kuffar, abulan yaƙin kafirai. Kada ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku a Uhudu, wato lokacin da aka yi wannan gumurzin, aka yi wa manzon Allah makami, kuma aka kashe Hamza, aka kashe mutane da yawa. Kada ku yi bakin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, in kuntum mu'minina, muddin dai kuna nan kan imanin ku, to galaba tana nan tare da ku. A ce ku an samu galaba tare da an samu galaba akan ku wani lokaci, to wannan kuma jarraba ce ta Ubangiji, dan dan adam ba zai tafi akan hali ɗaya ba. Yawwa.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Na'am.
وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Na'am.
وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. والله لا يحب الظالمين.
Idan wato fama ko wahalar jirgi rauni ta same ku, shine qarhun. To ai su ma mutanen kafiran da kuke yaƙa, su ma qarhun misluhu, wahala ta same su kamar a Badar. A Badar kun yi kasa-kasa da su, saboda haka dan yanzu sun yi muku rauni, to su ma ai da abin ya same su. Ubangiji ce tilkal ayyam, waɗannan kwanaki ne, nudawilu ha, da muke juyar da ita, yawmun laka wa yawmun alaika. In ka samu yau kai ne da nasara, gobe wani ne da nasara ba kai ba. Bainan nasu, tsakanin mutane. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, Saboda Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi imani. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son bayi azzalimai, wato wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son bayi azzalimai, wato kafirai. Ma'ana Ubangiji yana masa uquba, ba zai musu ni'ima ba. Na'am.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Na'am. Kuma saboda Ubangiji waliyumahhisa Allahu allazina amanu, saboda Allah ya tsarkake waɗanda suke muminai daga zunubai, wayam haka ya halakar da alkafirina kafirai. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Ko kuna zaton za ku shiga aljanna ne haka kurin ba jarrabe ku ba? Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu, Allah bai bayyanar da waɗanda suka yi yaƙi saboda shi ba, minkun daga cikin ku, ya bayyanar da su, kowa ma ya san cewa abin da suke dan Allah suke. Wa ya'lamu as-sabirina, ya sanar da ainihin wato ainihin ya bayyanar da as-sabirina masu haƙuri. A lokacin da aka yaƙin Uhud, na taba gaya muku an wasu habbai guda uku rauni, kowanne an masa mummunan rauni. Wannan ya ga sanda aka yi wa dan uwansa, wannan ya ga sanda aka yi wa dan uwansa, su su uku dukkanin suna kwance, wato rai yana kai kawo. Sai aka ce a ɗebo ruwa, sunansu ne ban riƙe ba, na riƙe sunansu amma na manta. A ɗebo ruwa a kaiwa ne, da aka zo yana kakari, aka ba shi ruwan, sai ce ku ba wa na raunin sai abu nawa. Aka tafi a kai wa wancan, shi ma sai ce ku ba wa na raunin sai abu nawa. Da aka tafi a kai wa na ƙarshen, sai aka tare ya mutu. Aka yi maza aka dawo wurin na farko, aka tare ya mutu. Aka koma duk sai aka tare sun mutu. To banda sahabin annabi, wane ne zai wannan? Sai sahabban annabi, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, sahabban annabi kenan. To Allah ya kyauta, mu je.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Kun kasance kuna burin mutuwa yayin da kuka ce laita lana yawman ka yawmi badrin, wato ina ma za mu samu wato wata rana ta dawo kamar ranar Badar. Faqad ra'aytumuhu, hakika kun ga mutuwar kuru-kuru, wa antum tanzuruna, kuna kallo, domin yaƙi kana kallo za a kashe dan uwan kai faɗi yana kakari har ya cika, amma ka ci gaba da ainihin wato saran mutane ko ana saran ka. To.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai manzo ne da Allah ta'ala ya aiko shi, kamar yanda wato kad khalat min qablihi rusul, yanda manzanni suka zo gabaninsa, manzanni da yawa sun zo gabaninsa sun wuce. To yanda manzanni suka zo gabaninsa suka wuce, shi ma manzo ne ya zo, shi ma zai wuce. A fa in mata, yanzu idan aka ce ya kaura ya bar duniya, a au qutila, ko ma a ce ya shiga fagen fama an kashe shi, in qalabtum ala aqabi, ba juya wato aka ku ci da ka, ma'ana za ku bar addini ku koma kan wani abu daban. To wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya ci da ka baka, wato yana kan gaskiya koma kan ƙarya, falan yadurra Allah shay'a, bai tauyi addinin Allah da komai ba, innama ransa kurin ya tauya ko kansa ya tauya. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah ta'ala wato ainihin zai saka masu godiya. An ce wannan aya ita sayyidina wato ainihin Abubakar ya ja lokacin da aka ce manzon Allah ya kaura. Sahabbai suka gigice, waɗansu suka rasa abin da za su ce, waɗansu suka kasa magana, waɗansu ma suka kasa motsi, irin su Sayyidina Usman. Hankalin ya so ya juye saboda ganin wannan irin kasaitaccen rashi wanda duniya bata taɓa ganin irinsa ba. Sai na Umar zangigi ta zo ya zara takobi, ce duk wanda ya ce ma'aiki ya mutu na sare kansa. Sai Saboda haka sai Sayyidina Abubakar a sannan baya nan, yana can wani wuri wurin wata mata tasa, ya samu labari sai ya taho. Sai ya taho ya zo ya samu ma'aiki ya kaura ya bar duniya. Sai ya gama kukan, sai ya kama shi rungume shi, ya kuka, ya kuka, ya kuka. Sannan sai ya dawo, sai ya tsaya yake da sahabbai, sai kawai ku ji abin da zan faɗa. Yace wanda yake yin bauta saboda Allah, wato Allah yake bautawa, to Allah rayayyen sarki ne, baya mutuwa. Wanda kuwa yake yin bauta saboda Muhammad, yake to fa inna Muhammadan qad mat, manzon Allah ya kaura ya bar duniya. To sai ya ja wannan aya, amma Muhammadun illa rasulun qad halat min qablihi rusul, har ya zuwa ƙarshen yanda muka karanta yanzu. To shine sai na Umar yana saba da takobin, sai mayar yake wallahi ni na wannan ayar ma kamar ban taɓa karanta ta ba, ashe manzon Allah zai bar duniya. Eh, to shine, to shine.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
To.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها وما نجزي الشاكرين.
Rai ba za ta mutu ba illa bi idnillahi, ai illa bi qada'illah, sai da hukuncin.